Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyana maza da mata, kamar dai yadda kuka sani, suna na Zubi Jakadiyar Zaman Lafiya. To a yanzu maganar da nake muku yanzu yanzu nan, ina cikin shagona aka kira ni a waya, na ɗaga. Da na ɗaga sai yake tambaya na, "Ke ce wance wane?" Na ce ni ce. "To kin ɗan samu matsala ne da wani bankin ki, da bankin ki." Na ce okay, na samu matsala da banki na. Sai ya ce eh. Sai na ce to wane bankin? Dan bankunan da nake amfani da shi ba banki ɗaya ba ne. Kawai sai ya kama sunan wani banki. Sai na ce eh, ina da account da bankin. Me kake so ne? Sai ya ce yawwa, to yanzu za su ɗan gyara min matsalar ne, damuwan kaza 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 kaza. Sai na ce ba damuwa. Sai ya ce mun to yanzu ATM ɗina yana kusa? Sai na ce ATM ɗina yana kusa. Ko tashi ban ba yanzu haka maganar da nake muku daga kan kujerar nan da nake muku magana, ko tashi ban ba. Na ce masa ATM ɗina yana tare da ni, bari in buɗe jaka in ɗauko. Ya ce min to. Sai dai kamar na buɗe jakan, sai na ce mishi okay, to gashi na ɗauka yana hannuna. To an ki karanto min, za ki ga akwai wasu lambobi guda huɗu a jiki, ki karanto min lambobin. Sai na ce okay, na gan su. Sai ya ce to su yake son na karanta mishi. Sai na ce to ba damuwa. Sai na ce mishi ga lambar nan zan karanta mishi. Na ce ka sa 8806. Sai ya ce to. Sai ya sa, sai ya ce ai ba daidai ba ne ba. Sai na ce okay, ashe za ku iya gane cewa ba daidai ba ne ba. Sai ya ce min eh, ai zan gansa daga ƙasa, daga ƙasa zan gansa daga ƙasa. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. Sai na ce ayya, ga su nan na gansu ma, ashe ba daidai ba ne na karanta maka. Sai na ce to ka dai shirya ɗauka? Ya ce min eh. Na ce akwai biro a hannunka? Ya ce min eh. Sai na ce to ba damuwa, ka ɗauka ka rubuta, ga nan zan karanta maka. Sai ce min eh to ina jinki, ina jinki. Sai na ce to ka rubuta 419. Me kika ce? You say? Na ce ka rubuta 419. Kawai sai ya kashe waya. Sai na ce a sai na yi dariya. To abin da ya sa nake baku wannan story ɗin, mutane, dan Allah da Annabi mu zama be careful, saboda wallahi idan wani ya sani, wani bai sani ba, wani bai san halin da ake ciki ba. Mu kuma muna jin rediyo kullum, muna jin abin da yake faruwa kullum, kana jin abin da yake faruwa. In ka hau Facebook za ka ga abubuwan da suke faruwa. To dan Allah da Annabi, mutanen da ba su sani ba, wannan bidiyon zan yaɗa shi ne a duniya har ya je kunnen waɗanda ba su sani ba. Wallahi suna nan suna kiranka. To ba ma wannan damuwan ba ne, in ka karanta musu account lamba ɗinka, wai ba account lamba ɗinka ba, ka karanta musu wannan four numbers ɗin, wallahi immediately za ka ji alert. Ba wani ɓata lokaci, za ka ji kawai suna kwashe maka kuɗin account har su gama da kai, su yi maka karkaf. To ba ma wannan gizo yake sakar ba. Ka san cewa account ɗinka shikenan ya shiga barazana, ba kai ba ajiyan kuɗi. Idan kana son ka ajiye kuɗi, sai dai ka ajiye account ɗin wani, because ko da yaushe suna nan suna tracing ɗin mutum. Wallahi idan miliyan 100 za su faɗa account ɗinka, kai ko 1,000 ce ta faɗa, wallahi sai ka ji alert, sai ka ji sun kwashe maka. Kuma ita BVN an ce ba a canza ta sai bayan 10 years. To fi sabilillahi, kun kau gani ai suna cutar da mutane. Mu muna yunƙuri, muna neman halaliyan mu da gomin mu da koman mu da wahalan mu, su kuma dare ɗaya suke son su yi arziki su kwata, kuma wallahi suna nan suna yi. To dan Allah dan Annabi masoyana, na yi wannan bidiyon ne don ya isa a kunnen kowa da kowa. Ba na yi ba ne ba dan ni ban ma da ko sisi da kuke gani na nan, sisi ban da shi. Kawai ne na dai san illa abin ne, to babu daɗi amma wanda bai sani ba. Dan haka nake son ne sharing ɗin bidiyon nan, kuma a duk wanda ya same su bidiyon nan, dan Allah dan Annabi ya yi sharing ɗinsa saboda wanda bai sani ba ya sani. Na gode, ina gode.